Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku ji labarai na tasewa Blue, har jira muke a ɗora mu yi download. Kai YouTube ta zamani in tun load. Mai tambaya ka gane White Blood. Multimedia akan YouTube ta gagar kowa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Inda yau cikin yardar Allah muna ɗauke ne da wani ƙayataccen labari mai suna Ƙungiyar Asiri, wallafar Halima Muhammad Lima. Da fatan mai sauraro zai biyo mu tun daga farkon wannan littafi har zuwa ƙarshensa, domin jin irin darasin da ke tattare da wannan littafi. Sunana Zainab Mai Agogo, kuma ni ce zan karanta muku wannan labari. Marubuciyar ta fara labarin nata ne kamar haka. Wata mace ce wacce ba za ta haura shekaru 35 ba a duniya. Tana cikin kicin tana yanke-yanke, alamun girki za ta yi. Tana ta faman sauri, sai faman faɗi take, "Mami dear, miƙo min cabbage ɗin nan da ke cikin fridge." Amma shiru, babu amsa. "Mami," ta furta da ƙarfi, "me kike tunani haka tun ɗazu ina magana amma ba kya jina?" Murmushi 'yar yarinyar ta yi wacce ba za ta wuce shekaru 10 ba, tare da sauƙi ajiyar zuciya. "Mom, kin san me?" Amsa mata ta yi da, "A'a, sai kin faɗa." "Kawai na yi wani tunani ne akan wukar da ke hannunki. Kamar na amshe na soka miki a ƙahon zuciya. Sai in jawo shi har cikinki da ƙarfi. Sai kawai jini ya fara fita, kina bani haƙuri, ina ƙara caccaka miki. Sai na ji ba kya numfashi, sannan in kwashe kayan cikinki in zauna ina ci a matsayin abinci. Jinin kuwa sai ya zama ruwan shana." Tana kaiwa nan ta fashe da wani irin dariya mai ban mamaki. Hannu biyu Zainab ta ɗora a ka tare da kurma ihu, har sai da Muhammad mijinta da ke falo ya shigo a guje yana faɗin, "Lafiya dai, sweet?" Mami ta nuna masa tana hawaye tare da girgiza kai. Cike da tsoro ya rungume shi yana tambayar ta, "Menene ya same ki, mami na?" Dariya ta ƙara yi, sannan ta maimaita masa abin da ta gama faɗa. Kuma ta kwatanta yadda za ta yi amfani da wukar a cikin mom ɗin nata. "Subhanallah, kada ki sake irin wannan hasashen, ba shi da amfani kwata-kwata, kin ji mamata?" Haka ya faɗa a cikin tsantsar mamaki. Kuka ta fashe da shi tana faɗin, "Gaskiya ba zan yarda ba ni daddy. Kullum idan ina son yin abin da zuciyata ke so sai ka rinka hana ni." Katse ta yayi ta hanyar cewa, "Kada ki sake faɗin haka, domin zuciyarki a kullum babu abin da take dasa miki sai mugun nufi wanda ba daidai ba ne. Yanzu canja kaya mu fita ki sha ice cream ko?" Da murnar ta tace, "Ye, shi yasa nake son ka daddy, saboda ka fi mommy sona, kuma idan na shiga ƙungiyar asiri ba zan sha jinin ka ba. Ke kuma," ta nuna mom ɗin, "sai na farka cikinki da wuƙa na cinye naman ki ɗanye." Tana kaiwa nan ta roga zuwa ɗakinta. Kuka mai ciwo Zainab ta fashe da shi. Gaskiya lamarin yarinyar nan yana ba ta tsoro sosai, kullum abu sai gaba yake yi. Kana ji fa, a kullum ba ta da magana sai zama 'yar ƙungiyar asiri. Abin da Zainab ta faɗa kenan cikin karayar zuciya. Rungume ta yi sosai yana shafa bayanta, cikin sigar rarrashi yake faɗin, "Ki haƙuri haka nan Zainab, ƙuruciya ce ke damun mami. Kuma babu abin da zai faru da ke da izinin Allah, kin ji?" Alamar shigowar ta suka ji, tana sanye ne cikin doguwar riga 'yar kanti wacce ta wuce gwiwa kaɗan, ta naɗe sumar kanta a tsakiyar kanta, wanda hakan ya ƙara mata kyau sosai. Shiru ne ya biyo baya, suna ƙare mata kallo cikin so da ƙauna. Murmushi suka sakar wa juna da dad ɗin nata, sannan ya ce, "My angel, kin yi kyau sosai." "Thank you, daddy na." Abin da ta ce kenan. Daga haka ya riƙe hannunta yana faɗin, "Honey, sai mun dawo ko?" Hannu kawai ta ɗaga musu, zuciyarta a dagule. Har ta ji tashin motarsa, alamun sun fice daga gidan ba tare da ta yi wata kwakwarar motsi ba. Kashe gas cooker ɗin ta yi tare da yin zaman dirshan a kicin ɗin nata, ta ci gaba da kuka tare da waiwayar rayuwarsu na baya. Zainab Shanono shine asalin sunanta, iyayenta 'yan Kazaure ne, suna da rufin asiri irin nasu, wanda hakan ya ba su damar kula da tarbiyyarta tare da sauran 'yan uwanta har ta sami ingantaccen ilimi zuwa matakin karatun jami'a. Kwatsam, Allah ya haɗa ta da Muhammad a gurin bautar ƙasa a garin Abuja, inda soyayya mai ƙarfi ta kulli tsakaninsu. Ba ɗauki lokaci mai tsayi ba, iyaye suka shigo kan gaba aka yi shagulgula mara misaltuwa. Tun daga lokacin Zainabu ta samu karɓuwa a gurin ahalin mijinta. Gefe ɗaya kuma rayuwar aure mai cike da ɗimbin kyautatawa juna da kulawa suke gudanarwa a gidansu. Matsala ta farko da suka fara fuskanta ita ce rashin haihuwa, wanda mahaifiyar Muhammad ta fara nuna damuwar ta ƙarara. Ba su ɗauki abin da wani muhimmanci ba, domin sun riga sun tsara yadda za su gudanar da rayuwarsu. Kwanaki na tafiya, shekaru na ja.
Ma'aurata suka fara shiga damuwa, duba da yadda dangin miji suka sa ta a gaba da habaici iri-iri. Wasa-wasa har suka shekara 5 da aure babu labarin haihuwa. Wannan dalili ya sa mahaifiyar Muhammad ta shata masa layi akan ko ya saki Zainaba ko kuma ya auri wacce za ta haifa masa jika ko kuma ta tsine masa. Faɗin irin tashin hankalin da suka shiga ba a magana. A dalilin haka, wata 'yar uwar Muhammad ɗin, Dr. Faiza, wacce babban likitar mata ce, tana aiki ne ƙarƙashin wata ƙungiyar Turawa wato UNICEF a garin Abuja. Shawara ta ba su akan me zai hana su same ta Abuja, akwai shawarwarin da za ta ba su ko Allah zai sa su dace. Ba tare da ɓata lokaci ba suka shirya zuwa ofishinta. Ta haɗa su da wani ƙwararren likita Bature domin a yi musu gwaji na musamman. Dukkanin abubuwan da ake buƙata babu wanda ba a ɗiba ba domin a yi gwaji. Lokacin da sakamako ya fito aka gano matsalar daga wurin Zainaba take. Saboda ta taɓa amfani da wata hanya da ake ɗaure ko hana ko katse hanyar wucewar ƙwayoyin halittar mahaifar mace da haɗuwa da sinadarin halittar ɗa namiji da nufin hana ɗaukar ciki. Shi ne dalilin da ya sa ƙwayoyin sinadarin halittar mijinta baya wucewa cikin mahaifa idan sun yi tarayya da juna. A lokacin ne suka tuna dalilin da ya sa suka yi tsarin iyali a farkon aurensu. Domin Zainaba da ke da burin zuwa makarantar lawyer domin cikar burinta na zama cikakkiyar lawyer. Faɗa sosai Dr. Fa'iza ta yi musu a matsayinta na babbar likita kuma 'yar uwa gare shi. Shawara biyu ta ba su wanda su ne kawai mafita a gare su. Na farko shine IVF, wata hanya ce da ake amfani da fertilized egg wanda yake aje cikin lab ana sakawa mace a cikin mahaifa iyaka tare na cikin kawai ta haihu. Hanya ta biyu shine artificial insemination wanda za a ɗibi sperm ɗin mijin nata a haɗa da na wata mace sai a haɗa wuri ɗaya shi ma a saka a cikin mahaifa. Akwai mata kala-kala waɗanda suke ba da sinadarin halittarsu a biya su. Already an riga da an yi musu physical examination. An gwada jininsu tare da sperm analysis domin kariya daga cuta. Tsoro ne ya kama Zainaba, tana ganin kamar yi wa Allah shishigi ne. A haɗa sinadarin namiji da na wata macen da ba muharramin shi ba a saka mata a mahaifa ta raina kuma ta haifa. Kenan menene matsayin abin da za ta haifa? Ɗan halak ne ko kuwa ɗan shege? Ganin hankalinta ya tashi ya sa Muhammad ya ƙarfafa mata gwiwa. A ganinsa wannan shine kawai mafita gare su. Idan kuma ta aminta a raba auren su shikenan sai su koma gida. Babu shiri ta nuna amincewarta ba don taso ba sai don kare martabar aurenta. Cikin kankanin lokaci aka samu wacce za ta ba da sinadarin halittarta bayan an ɗibi nasa, an ɗibi nata, an auna kuma ya yi daidai. Sai aka saka wa Zainaba a cikin mahaifarta tare da ba su shawarwari masu inganci. Sai da ya biya ₦1 miliyan na wannan aiki yana mai cike da farin ciki haka suka dawo gida. Tun daga lokacin da aka yi wannan aiki, Zainaba bata sake samun cikakkiyar lafiya ba. Azabar yau daban na gobe daban. Ga dai buri ya cika an samu ciki. ‘Yan uwa kowa na farin ciki, amma ita kaɗai ita san azabar da take sha. Har ciki ya isa haihuwa, da ƙyar ta haihu lafiya aka samu baby girl mai kama da ubanta, wacce ta ci sunan mahaifiyarsa wato Aminatu. Wani irin so da ƙauna suke yi wa Aminatu wanda baya misaltuwa. Tun tana jaririya abubuwan al'ajabi ke faruwa a kanta, wanda ake yawan firgita Zainaba har ta kai manzalin shiga makaranta aka saka ta nursery 1 lokacin tana da shekaru 3 a duniya. Abubuwa take aikatawa kamar wata babbar mace. Tun daga kan malamai har ɗalibai ta fitine su kamar wata iblis, kullum cikin kiran iyayenta ake a makaranta. Daga tafasa wa yaro kai, ta yanki wata da reza ko kuma ta caka wata pencil a hanci da dai sauransu. Kusan kowane term sai an canja mata makaranta wanda da ƙyar ta kammala primary school. Wani babban abin mamaki har iyayenta bata bari ba domin kusan kullum sai ta saka Zainaba kuka. Idan bata haɗa iyayenta faɗa ba hankalinta baya kwanciya. Abubuwan nata dai gaba-gaba suke yi har zuwa wannan lokaci da ta cika shekaru 10 a duniya. Kuma a lokacin ne za ta shiga JSS 1 idan an koma hutun ƙarshen zango. Cikin kuka ta ɗaga hannayenta sama tana mai ƙaskantar da kanta. Ya Ubangiji, gare ka na dogara, kuma gare ka nake neman taimako. Na san ni mai laifi ce, kuma baiwarka ce mai rauni. Ka dube mu da idanun rahama, ka shirya mana zuri'a. Allah ka kare mu da wannan yarinyar tamu. Allah ka shirya ta, ka kawo mana ƙarshen wannan tashin hankali. Bayan fitarsu daga gidan sun hau titi sosai, mami ta kalli daɗi ta ce, "Ka san me daɗi na?" Hankalinsa na kan hanya ya ce, "A'a, sai kin faɗa mamata." Ci gaba da magana ta yi, "Dama motar nan ta kama da wuta kawai sai na fita da gudu ta ƙone da kai yadda ba za a iya kashewa ba har sai ka mutu a ciki." Da sauri ya taka birki yana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a cikin zuciyarsa yana faɗin wannan wace irin masifa ce. Dadi, me yasa ka tsaya? Ta yi masa tambayar tana son sanin dalilinsa na tsayawar. A zafafe ya ƙure ta da idanu cike da ɓacin rai domin ji yake yi kamar ya falla mata mari. Jin hon ya yi yawa ta ko'ina ya sa ya juya hancin motar zuwa hanyar gida. A zuciya ta kalle shi ta ce, "Saboda na faɗa abin da ke zuciyata shine zaka koma gida daɗi?"
Banza yayi da ita kamar ma bata wurin, ya ci gaba da tukin sa tsiyace. Ƙoƙarin buɗe murfin motar take yi za ta fita, ya finciko ta da ƙarfi tare da danna lock ta gefen shi. Naɗin sumar kanta ya riƙe da ƙarfi, cikin ɓacin rai ya fara magana. Ke wace irin shaiɗaniyar yarinya ce? Baki da magana sai mugun furuci? Menene laifin mu a gare ki da a koda yaushe baki da burin da ya wuce ki ga bayan mu? Na san maganin ki, wallahi makarantar kwana zan kai ki, kowa ma ya huta da iskancin ki. Tunda ya fara faɗa ta rintsa idanuwanta tare da cije labbanta. Azaba na shigarta, amma taurin zuciyarta ya hana ta ba da haƙuri. Ballantana ta nuna alamar ta yi nadamar furucinta. Sai da ya gaji don kansa sannan ya sake ta. Nan take ta yi ƙwafa. Daidai lokacin sun iso gida har mai gadi ya buɗe musu gate. Zuciyarta na ta farfasa. Burinta kawai ta sauke wannan ɓacin ran akan mom ɗinta. Har ya buɗe ƙofa ya fice zuwa cikin gida bata lura ba, sai daga baya ta sake yin ƙwafa sannan ta fito zuwa ciki. Zainabu na masa sani da zuwa, amma ko kallon ta bai yi ba, domin duka laifin akan ta yake ɗaurawa. A ganin sa ita ce bata kula da tarbiyyar mami yadda ya kamata ba. Shi yasa aka samu taɓara a ɗabi'unta. Tana tsaye inda ya barta ta ji shigowar mami a guje, wacce ta wuce ɗakinta ba tare da ta kula da maganar da Zainaban ke mata ba. Wani tashin hankalin Zainaba ta shiga, domin ta rasa wurin wanda za ta fara zuwa. Gashi ta haɗa musu abinci mai kyau, su kawai take jira. Cikinsu ta san halin kowa. Muhammad idan ya yi fushi ya fi buƙatar keɓewa shi shi kaɗai na ɗan wani lokaci. Ita mami kuwa taurin kai ne da ita sosai, ta san ko ta je wurinta ba za ta taɓa kallonta ba, ballantana har ta amsa mata. Tun tana faɗa da duka har ta gaji ta zuba wa sarautar Allah idanu. Kullum cikin addu'a take yi Allah ya shirya mata zuri'a. Wani irin ihu ta jiyo daga cikin gidan. Saboda tsabar ruɗewa ta rasa ina za ta nufa. Daidai ƙofar ɗakin mami ta tsaya, turus ta hango jini na biyo ƙasan ƙofa wanda ko tantama babu jinin mutum ne. Jiki a matuƙar sanyaye take ƙoƙarin kai hannunta ƙasa inda jinin yake da niyyar dangwalawa. Wani irin jiri ta ji ya ɗebe ta, nan take ta zube a ƙasa sumammiya. Jinin na daɗa kwararowa daga ƙasan ƙofar zuwa inda take kwance ya mamaye dukkan jikinta. Domin jinin ne ya farko da ita daga suman da ta yi, nan take falon ke juya mata. Kujeru na canjawa daga mahallinsu zuwa gefe ɗaya. Kururuwa ke tashi daga cikin ɗakin mami na muryoyin mutane suna magana cikin wani irin yare da bata fahimta ba. Allah cikin ikonsa ya bata sa'a ta fara maimaita uziya. Wani irin ƙarfi ne ya zo mata cikin zafin nama, ta nufi ɗakin baccin mijinta a guje, wanda ke sharar bacci hankali kwance. Dama idan ransa ya ɓaci da ya samu bacci shikenan. Saman jikinsa ta faɗa tana jijjiga shi. My happiness, ka tashi ka ga abin da nake faɗa maka kullum yana yawan faruwa a gidan nan idan ka yi tafiya, amma kana ƙaryatawa. Cikin bacci yake jin ta sama-sama, bakinsa ɗauke da salati ya buɗe idanuwa a hankali fesa kanta yana nazarin wani abu. Duba da yadda ta firgice lokaci ɗaya. Runguma mai kyau ya yi mata tare da sauƙi ajiyar zuciya. Mama mami, me ke damun ki ne wai? Kullum idan baki tayar mana da hankali ba, naki hankalin baya taba kwanciya ko? Wani kuka mai cin rai ya kubce mata, saboda Allah menene yasa kullum kake karyata ni ne? Menene riba ta idan na aibata mami? Dan yatsansa ya ɗora a saman labbanta ya ce ya isa haka, yanzu me ke faruwa kuma? Ɗago kanta ta yi tare da yunƙurin sauka daga saman jikinsa tana riƙe da hannunsa. Mu je ka gane wa idanunka, babu musu yake biye da ita, baki ya sake kamar wani soko har zuwa falo. Wani abin al'ajabi, ko da ta duba gurin ya koma tsab da shi kamar babu wani abu da ya faru. Ni ban ga komai ba nan zi, cikin ɗaga murya yake magana. Waro idanuwa ta yi da kyau, ta duba ko ina amma ta ga fes, har jinin da ke ƙasan ɗakin mami ko alama babu. Ƙasa ta zauna da bas tana nazari, tambayar ki nake fa. Cikin wani irin jarumta da ƙarfin hali ta miƙe, ka yi haƙuri na ɓata maka bacci. Insha Allah ko kashe ni za a yi a cikin gidan nan ba zan sake yin magana ba. Tana kaiwa nan ta nufi hanyar ɗakin baccinsu. Jikinsa ne ya yi sanyi saboda baya jin daɗin yadda a kullum zai ke ƙoƙarin aibata masa gudan jininsa. Ɗakin mamin ya buɗe a hankali ya ganta tana sharar bacci hankalinta kwance. Guri ya samu a saman gadon ya zauna yana shafa kanta a hankali cikin so da kulawa. Har ta buɗe fuskarta ɗauke da murmushi. Dadi na, na'am mamin daɗi, a tashi haka nan a yi sallah ko? To, ta furta tana ƙoƙarin sauka daga saman gadon. Ɗakin barcinsu ya koma kasancewar magariba ta gabato. Ko da ya shiga, Zainaba na ban ɗaki alamar wanka take yi. Ya nemi guri ya zauna a zuciyarsa cike da sake-sake. Yana ganin ya kamata ya duba lamarin Zainaba da idon basira. Tunda mami ta fara wayo kullum cikin tayar musu da hankali Zainaba ke yi. Tun yana biye mata har ya tattara ya watsar. A dalilin wannan saɓani da suke samu ya sa hajiyarsa ta yi niyyar ɗauke ta. Haka da ya yi ta bata haƙuri da zummar zai duba al'amarin a tsanake. A iya saninsa dai sun kai ta asibitoci iri daban-daban ana duba ta, amma ba a ga wata matsala tattare da ita ko a kwakwalwarta ba. An dangana da malamai babu wani jinnu ko iska da ke jikinta. Tun daga lokacin ya yi wa Zainabu gargaɗi mai ƙarfi da kakkausar murya.
Akan dukkan abin da ya samu diyarsa ba zai ƙyale ta ba. Idan ta sake tayarwa da 'yan uwansa hankali to bai yafe ba. Fitowarta daga wanka ya maido da hankalinsa wurinta, yadda ta yi wani irin sanyi ba kamar Zainaban da ya sani ba. Bai wani tsaya ɓata lokaci ba, ya shige ban ɗakin domin an fara kiraye-kirayen sallah a wasu wuraren. A hanzarce ya watsa ruwa tare da ɗauro alwala ya nufi masallaci. A tsanake ta gama shirinta, daga bisani ta gabatar da sallah. Bayan ta yi take nazarin littafin Hisnul Muslim a tsanake, sai ta ji ana buga ƙofa a hankali. Gyaran murya ta yi tare da furta bismillah. Mami ta shigo bakinta ɗauke da sallama, ta nemi wuri kusa da mominta ta zauna. Rufe littafin ta yi suka shafa addu'ar tare, tana faɗin, "Ina wuni momi?" Shafa fuskar ta ta yi, fuska ɗauke da murmushin yaƙi ta ce, "Lafiya lau mamin mu, ya aka yi ne, kin yi sallah?" "Eh momi, yunwa nake ji." "Bar daɗin ke shigo sai mu ci abincin ko?" Shiru ta yi na ɗan lokaci tana nazarin yanayinta, babu wani alamar tashin hankali ko damuwa a tattar da ita. "Momi, yaushe za mu tafi wurin kakan Kazaure? Kina son ganin ta?" "Eh momi, har da su momi Safiya. Zan yi magana da daɗin kito sai mu shirya, hakan yayi miki ko?" Cike da farin ciki ta amsa mata da kai tare da miƙewa ta ɗauko wayar Zainaba da ke gefen gado. "Zan kira momi Safiya sai na faɗa mata za mu zo." Murmushi ta saki ta ce, "Daɗina da mami zumuɗi. Tun daɗin ki bai amince ba har za ki yi shela. Hello, Momi Safiya, ina wuni? Lafiya lau yarinyar kirki, ina mominki? Ga ta nan kusa da ni, na ce ina so a kawo ni wurinki da daɗin Kazaure." "Yawwa, Allah ya sa kada su yi miki wayo, yanzu dai hutu ake, babu wani uzuri da za su ba mu ko?" Yadda kai ta yi kamar tana ganin ta. Bawa kaka waya, "Kakan Kazaure, me da me zaki ajiye min idan mun zo?" "Duk abin da kike so yar albarka, ina iyayen naki?" "Daɗi na masallaci, ga kuma momi nan, ba ta wayar to." Nan momi ta karɓi wayar suka gaisa. Tana tambayar ta, "Ya kuke, da fatan dai babu wata matsala ko?" Ajiyar zuciya ta sauke, "Da sauƙi dai, idan Allah ya sa ya aminta mun zo za mu sake tattaunawa, domin ba maganar waya ba ne, domin lamarin kullum ƙara gaba yake yi." A sanye ta furta, "Kada ki kare Zainaba, Allah na sane da mu, insha Allah komai zai zo ƙarshe. Matsalar dai mai gidanki ne kwata-kwata ya ki ba da haɗin kai. Da an kai ta gurin wani mai maganin mayu da na ji ana magana a cikin gari ko za a dace. Ke ma kin san halinsa, ba zai taɓa yadda ba. Hasali ma gani yake yi na tsane ta ne, shi yasa nake lakaba mata abubuwa. Yanzu haka ma." Jin alamar shigowarsa yasa ta mika wa mami wayar, wacce ta ƙurata da idanuwa ta ce, "Ci gaba da magana, zan haɗa wa daɗin ki abinci." Hijabin da ta cire ta nufi hanyar falo. "Ina mami?" Shi ne tambayar da ya fara jeho mata. Ta so mayar masa da bakar magana, sai ta ga yin hakan ba zai haifar masa da ɗa mai ido ba, dole ne ta rarrashe shi ya aminta da zuwan su Kazaure. Fuskarsa ta shafa a cikin wani irin salo. "Mamanka tana ɗaki suna magana ne da mama." Cike da zargi yake kallonta. "Ba dai wani labarin kika shirya musu akan ta ba ko?" "Mm, ko ɗaya, mamun ce ma ta kira Safiya." "Ranka ya daɗe, bar na shirya mana abinci ko, mami na jin yunwa." "Ba damuwa, bar na duba ta." Kulolin abincin da ta shirya ne ta fito da su ta shirya akan teburin cin abinci. Haka suka fito a tare, kowa ya zauna. Plate biyu ne, ɗaya na mami da dadinta wanda a baya duka wuri ɗaya suke ci. Kwatsam da matsalolinta suka fara bayyana ya hure mata kunnuwa wai maminta ba ta son sa, shi ɗaya ne ya damu da ita. Saboda haka kada su sake cin abinci a tare. Ranar da ya faɗa mata wannan magana ta matuƙar yi mata ciwo, ta yi kuka sosai, daga bisani ta bar wa Allah. Tana gama zubawa kowa ya yi addu'a ya fara cin abincin cikin nutsuwa. Mami ta furta, "Daɗi, ina son zuwa wurin kakan Kazaure, kaga na daɗe ban ganta ba. Momi Safiya kuma kullum sai ta ce za ta zo amma har yau ta ki zuwa." Ci gaba yayi da cin abincinsa yana zancen zuci domin baya so tana yin nesa da shi, ballantana irin wannan tafiya mai nisa Abuja zuwa Kazaure. "Dadi, baka ce komai ba." "Ba magana idan ana cin abinci, ko mominki bata faɗa miki ba ne eh?" Kallanta ta yi cikin ɓata rai ta ce, "Ni bata faɗa min komai ba." "Ya za a yi ta sani kuwa tunda kayi kane kane ka hana yarinya zuwa Islamiyya?" Ta ba shi amsa a tsanake. Ko a jikinsa ya juya yana fuskantar mami. "Kazaure kike son zuwa ko?" "Eh daɗi, yau Laraba za mu tafi Juma'a mu dawo Lahadi, yayi miki?" "Habawa daɗi na, me zai hana mu tafi gobe sai mu dawo Monday? Tunda kana hutu a wurin aiki, ni kuma na samu break a makaranta." "Dakata don Allah, tafiyar nan ba da ke za mu yi ta ba. Ina cewa kika yi mami na son ganin su ko? Zan kai ta, na san kwana 2 ya ishe ta ganin kowa, sai mu dawo gida." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Wide Blood Multimedia ta haɗu ta YouTube a